Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Assalamu alaikum yawa, barkamu da yau, barkamu da sake sauraro ku a wannan bidiyo da za mu yi bayani akan wayar Infinix Hot S. Wannan wayar da ku gani ta ake kira da Infinix Hot S. Za mu yi bayani akan yadda ake cire wata Google account bayan an yi wiping ɗinta, an manta wani account yake kai ko kuma wani email yake kai. Yau za mu yi bayani akan wannan wayar, ku biyo mu. Da farko, idan ka yi wiping na Infinix Hot 8, za ta kawo ka daidai nan wajen. Yauwa, tana kawo ka nan wajen, abin da ake so kai shi sai ka zo ka taɓa nan wajen get started ɗin nan, sai ka zo nan wajen skip. Ka taɓa shi, sai ka zo ka zaɓi network, wato WiFi da kake so ka yi amfani da shi wajen aikin. Sai ka saka password na WiFi ɗinka, ka samu network mai ɗan ƙarfi tukunna. Yawwa, sai ka ɗan jira, ɗan jira kaɗan, ɗan jira shi kaɗan. Yawwa, kamar yadda za ku gani, zai nuno maka daidai nan wajen. Yana nuno maka daidai nan wajen alamar cewa ka yi wiping na wannan wayar, kuma ga alamu sai ka saka email ko kuma Google account ɗin da yake kai. Maybe kai ka manta wani account ka saka mata, ko kuma ka siyo ta second hand, baka san wani account yake kai ba. To, abin da za a yi shi, tana nuna maka daidai na wajen, abin da za ka yi shi ne sai ka zo ka taɓa nan wajen rubutun kawai shi sai ka rubuta duk kalmomin da ka ga dama ka rubuta haka nan wajen saka email ɗin. Kowace kalma ka ga dama kawai ka rubuta. Sai ka zo inda ka yi rubutun, sai ka zo wurin da ka yi rubutun nan, cikin wurin inda ka zazzana wannan kalmomin, kawai sai ka taɓa su, ka saki ka danne, kawai sai sun nuna maka daidai haka. Za a nuna maka daidai nan wajen, sai ka zo ka taɓa nan wajen ɗigo ɗin nan guda uku, gashi nan, sai ku zo ku taɓa su. Kana taɓa su, zai kawo ka daidai nan wajen. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta assist ɗin nan, assist, sai ka taɓa shi, sai ka ɗan jira. Yau kana taɓa shi, zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka daidai nan wajen, abin za sai ka zo ka taɓa nan wajen no thanks ɗin nan, kamar yadda za ku gani. Yawwa, kun ga kana taɓa nan wajen no thanks ɗin, zai kawo ka daidai nan wajen. Sai ka yi searching na Chrome, ma'ana Chrome. Sai ka yi searching na Chrome, zai kawo ka daidai nan wajen. Sai ka zo ka shiga nan wajen. Kana shiga ciki, sai ka ɗan jira. Yana kawo, sai ka zo ka cike wannan tick ɗin ko ya wasu, sai ka zo ka taɓa nan wajen. Kana taɓa, zai kawo ka daidai nan wajen. Sai ka dawo nan wajen no thanks ɗin nan. Yana kawo ka daidai nan wajen, abin za a shi sai ka zo ka taɓa nan wajen search ɗin, sai ka yi searching quick, sai ka yi searching na quick shortcut maker. Kun ga ko? Yau yana kawo ka na wajen cikin, sai ka zo ka taɓa nan alamar download, sai ka taɓa, sake taɓa nan latest version, sai ka sake taɓa nan wajen download. Sai ka ɗan jira shi. Yauwa, shi sai ka ba Chrome dama ta ajiye maka application na wayarka. Sai ka je OK, sai ka ɗan jira ya gama saukewa tukunna. Ka ɗan jira shi ya gama saukewa. Yauwa, yana gama zai nuna maka nan, sai ka taɓa nan wajen open. Kana taɓa, zai kawo ka daidai nan wajen. Shi sai ka zo ka taɓa nan. Kuma ko yana kawo ka nan wajen, shi sai ka taɓa nan wajen settings. Abin za a shi sai ka janyo nan, sai ka zo ka duba nan wajen. Yau yana zuwa da kai daidai nan wajen, sai ka taɓa nan wajen da aka rubuta unknown source ɗin nan, kuma shi unknown source, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, sai ka taɓa OK, sai ka dawo baya. Kana dawo baya, shi sai ka sake ka taɓa shi. Shi kawai sai ka installing, sai ka jira ya gama installing. Ka dan jira shi. Yau yana gamawa kawai, shi kenan. Sai abin da za a shi sai ka zo ka taɓa nan wajen open, open. Yau yana nuno wani wajen open, shi kenan. Kawai sai ka zo ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa gaba ɗaya, ka yi ƙasa, ka yi ta tafiya, kar ka tsaya sai wajen da ka ga mun tsaya. Ka zo ka riƙa zuwa dai. Yauwa, ku duba ku ga daidai nan wajen na ko kuma gashi daidai nan wajen, daidai nan wajen wanda inda aka rubuta RLK settings, RLK settings, kun gan shi daidai wajen da aka rubuta RLK settings.
Ka taɓa shi ko kana taɓa shi kenan, sai ka zo ka taɓa wannan na mai bi mishi, zai kawo ka daidai wajen. Yana kawo ka nan wajen abin da shi ne, sai ka zo ka taɓa na wajen try. Yawa, yana kawo ka daidai na wajen shi kenan, sai ka zo ka zaɓi ƙasar da kake kawai. Shi kenan, zai kana haka daidai haka zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka daidai nan wajen abin za a yi kawai shine sai ka kashe wayar, ka kashe wayar kawai, ka kashe wayar, sai ka sake ka kunna ta. Yau, kamar yadda za ku gani, abin da za a yi kawai shine wayan rebooting ɗinta za ka yi kawai, ta kashe kanta ta sake ta kunna kanta. Ka yi haka, to shi ke sai ka jira ta ta gama ta dawo da kanta. Sai ka ɗan jira ta. Yau, kamar da za ku gani, gashi ta dawo da kanta. Ka ɗan ba ta lokaci ta gama searching, ko kuma in ce ta gama loading tukuna. Yau, kamar da za ku gani, tana gama loading za ta kawo ka daidai nan wajen, ma'ana za ta kawo ka wajen fuskar wayar. Idan ka riga ka yi wancan abubuwan, to shi kawai shi sai ka zo ka je a sama. Kana ja za ta kawo ka daidai nan wajen, shi sai ka yi OK, sai ka ɗan jira ta. Yauwa, kamar da za ku gani, kun ga ko yanzu gashi ta kawo mu daidai nan wajen. To daga haka shikenan, wannan wayar ta riga ta buɗe ba tare da ka wani sha wahala ba. Ka riga ka gama gyara wayarka daga gida. Assalamu alaikum. Sai dai gargaɗi za mu ci gaba da yi shine ba mai da wani ko wata su yi amfani da wannan hanyar don cutarwa ga wani ko wata ba. Assalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Mun gode.
Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan.